Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin A Cikin Duhu, wallafar Maryam Aminu. Buɗe motar matar ta yi ta fita, ita ma Karime ta yi saurin fita ta raɓe a gefe, suka nufi cikin gidan tana biye da matar a baya. Suna shiga matar ta fara kwalawa yaran ta kira. Fatima, Abdul Yassar, Umaima, Anzi, kuna ina ne? Ɗaya bayan ɗaya suka fito, kowanne da waya a hannunsa, suka zauna kan kujera tare da yi wa mahaifiyarsu sannu. Karima kuwa tana raɓe daga ƙofa domin tsoron taka kafet ɗin take yi, kar ta saka masa datti. Ta yi matuƙar muzanta ganinta a cikin wannan gida da kayanta masu azabar dauɗa da tsufa. Bata sake jin ta muzanta ba sai ta ga yadda Fatima ke mata wani irin kallo. Sannan ta ƙwalla wata kira. Wadda aka kira da Habiba ce ta fito cikin sauri, jikinta na rawa, ta gyara ɗan kwalinta. Mace ce da za ta kai shekaru 30 zuwa 35, amma haka ta durƙusa a gaban Fatima ta ce, "Hajiya gani, ki ja waccan ki yi mata wanka sai ki zo na bata kayan da za ta saka. Ba za ta shigo man ɗaki a haka ba, har zuciyata ta fara tashi da ganinta." Jiki na rawa Habiba ta tashi tana riƙe da zaninta wanda ya kunce, ta ja hannun Karime suka yi waje ba tare ta ce mata komai ba. Suna fita Fatima ta ce, "Mom, ki sallama Habiba yau ko na kore ta, wallahi ballagaza ce, ga ladabin banza da wofi wanda ba a saka ta ba. Salon ta dinga sa mutane na zagi na." Dafe kai momi ta yi ta ce, "Fatima, ko me za a yi miki ba za a burge ki ba. Tuntuni kike complain akan Habiba, banda Abdulsar da Umaima sun yi complain su ma kin san ba zan sauya ta ba. Amma yanzu ga Karima nan, idan an yi mata wankan sai mu gani idan ta yi muku ko kuwa." Karima kuwa tunda ta ji an ce za a yi mata wanka ta ji ta fara neman hanyar guduwa domin ba za ta zauna da girman ta a yi mata wanka ba. Wani ƙaramin banɗaki matar ta kai ta a can bayan gidan, ta kunna ruwan zafi da na sanyi, sannan ta umarci Karime ta cire kayanta. Ganin za ta yi mata gardama ta ce, "Kin ga, ki yi abin da aka ce, idan ba haka ba da gani har ke za mu rasa aikinmu." Karima ta ce, "Amma zan iya wanka da kaina," ta furta kamar za ta yi kuka. Girgiza kai matar ta yi tare da yi wa Karima jan ido. A dole dai Karima ta tuɓe ta tsugunna, kunya duk ta mamaye ta. Matar ta ɗauko shaving cream ta fara saka mata, sannan ta hau dirzar fatar ta da gashin kanta. Daudar da ta fita a jikin Karima ita kanta sai da ta yi mamakin wannan dauɗa. Bayan an gama wankan matar ta bata sabon towel ta saka a jikinta, ta ce su koma falo. Zare idanu Karima ta yi, sai dai ta san ba ta da damar yin gardama. Haka ta bi bayan matar nan tana riƙe da gaban towel ɗin, ga gashin kanta na ɗigar da ruwa. Suna shiga Fatima ta kalli Karima tun daga sama har ƙasa sannan ta ce, "Mom, a karo na farko kin ɗauko wadda ta dace da gidan nan, babu laifi tawanku." Kallon Karima ta yi ta ce, "Mu je na baki kayan da zaki saka ko?" Da sauri Karime ta bi ta saboda wani irin kallo da Abdul Yasar yake jefa mata wanda ta ji gaba ɗaya ta tsargo, har wani cije baki yake yi yana lashe leɓensa, har ta shige yana binta da kallo. Tana shiga ɗakin Fatima, Abdul Yasar ya ce, "Mom, wallahi wannan sabuwar mai aikin tayi." Haɗe rai mom ta yi ta ce, "Abdul, ba na son irin wannan abin naka kaji ko? Tashi ka tafi ɗakin ka." Dogon riga mara nauyi Fatima ta bawa Karima ta saka, sannan ta busar mata da gashin kanta, ta bata hula ta saka ba tare ta ce da Karima komai ba, sannan suka fita falo. Suna zama Karime ta hau surfa godiya, mom ta ce, "Babu komai, yanzu zan miki bayanin yara na dukkaninsu. Fatima ita ce babba, sannan ta fi kowannen su tsari. Duk abin da kika gani a ɗakinta ko gyarawa kika yi ki ajiye shi a wurin da kika gan shi. A kullum za ki share ɗakinta da safe, ki wanke ban ɗaki, ki wanke mata ƙananan kayanta da kayan bacci, sannan ki gyara gado. Haka ma da daddare za ki gyara mata ɗaki da gado. Sannan idan akwai wani personal business da take da za ta sanar da ke, kin ji ko? Abdul ma haka za ki yi wa ɗakinsa a kowace rana, amma shi yana da zubar da kaya, saboda haka a kullum za ki gyara wardrobe ɗinsa. Umaima da Zee suna sharing ɗaki guda ɗaya, su ma za ki gyara musu ɗaki ne, za ki shirya su da safe shirin makaranta. Sannan duk dare za ki tambayi abin da suke so na lunch da safe ki faɗa wa cook ɗinmu. Akwai wanda ke zuwa yana taya su assignment, za ki kira shi lokacin da suke free, a kullum ya zo ya yi musu homework. Sai kuma Hammad, za ki yi masa wanka ki shirya shi, sannan ko da yaushe ke ce mai ranansa, shi ma yana zuwa makaranta. Kamar yadda na faɗa wa uwar ɗakin ki, aikin yara na kawai kika zo yi nan gidan, nan da sati 3 zan tafi wurin babansu.
Na ɗaga ne ma saboda ina so ki sake, amma wani satin ya kamata a ce na tafi. Karima, bana son ƙazanta, bana son abin da zai ɓata wa yarana komai ƙanƙantarsa. Ina iya haɗa ki da 'yan sanda su hukunta ki matuƙar kika ɓata wa yarana. Sai ki kula da kyau, kin ji? Ana gama yi wa Karima bayani yadda za ta kula da yaran, aka saka Habiba ta zagaya da ita gidan, aka nuna mata wuraren da ya kamata ta gyara, sannan aka nuna mata ɗakinta wanda yake cikin falo a gefen ɗakin su Umaima. Suna gamawa, Momi ta ciro kuɗi a jakarta masu yawa ta bawa Habiba ta ce, "To Habiba, aikinki ya ƙare, sai kuma Allah ya sada mu da alkhairi." Habiba bata yi musu ba domin ta ga abin da ya faru da masu yin musu, ƙarshe za ka yi biyu babu, babu kuɗin kuma babu aikin. Ga wulakanci, maybe ma ta saka mai gadi ya fitar da ita a wulakance. Godiya Habiba ta yi, ta kalli Karime cikin tausayawa, a ranta tana faɗin, "Allah ya raba ki da sharrin yaran nan." A zaman Karima da Amina, wato mom, bata fuskanci wasu manyan ƙalubale ba, sai dai bauta tamkar ba mutum ba. Sai dai Karime ganin abin da aka saye ta don ta yi kenan ba taɓa nuna gazawarta ba, aiki take yi tuƙuru ciki har da wanda bai kamata ba. Har sati 3 ya cika amma bata samu zuwa Saudiya ba, domin mijinta ya ce yana shirin zuwa da kansa ya ga yaransa saboda shekarun da ya kwasa bai gansu ba. Wani dalili yasa ta yanke tafiyar ta ci gaba da harkokinta, sai dai mafi yawan lokuta ba ta zaune a gidan. Karima dai ita ce uwa ita ce uba, domin komai Umaima Zee da Hamad ke so wurin da suke zuwa. Fatima ba ta sakar musu fuska, ko da yaushe tana ɗakinta a zaune, kasancewar ta yi kandi tana hutawa. Kamar yadda Karima ta saba, bayan ta gama gyara kowane ɗaki ta nufi ɗakin Abdul Yassar. Tana tsoron gyaran ɗakin Abdul Yassar da weekend domin ba ƙaramin takura mata yake yi ba. A yau ma ya kama Asabar, tana shiga ɗakin ta same shi zaune akan gadonsa da wayarsa a hannu. Sani ta yi masa kai tsaye ta wuce ban ɗaki, sai dai kafin ta shiga ya ce, "Dalla malama, koma ki rufe wa mutane ƙofa." Haƙuri Karima ta bashi, gabanta na faɗuwa, ta koma ta rufe ƙofar domin ba za ka taɓa cewa ta girme shi ba saboda yanayin jikinsa. Tana rufe ƙofar ta ji zuciyarta babu daɗi, cikin sauri ta wanke ban ɗakin da ƙananan kayansa da ya cire. Sannan ta fito ta fara gyara wardrobe ɗinsa. Earpiece ne a kunnensa, amma tana tsugunnawa gaban wardrobe ɗin ya cire. Wani sauti ta ji yana tashi daga cikin wayar, sai dai bata yi gangancin kallo ba. Har sai da ya kira sunanta ya ce, "Saka min wannan a wardrobe daga ƙasa." Juyawa ta yi domin karɓar abin da ya nuna mata, sai dai juyawar da ta yi karɓar wayar ta yi tozali da abin da ya matuƙar gigita ta, ta saki agogon da ya danƙa mata ya faɗi ƙasa. Mari ya kai mata ya ce, "Ke mahaukaciyar ina ce banzawa wuya, kin san kuɗin wannan agogon kuwa? To wallahi in dai ya lalace sai kin biya, useless kawai." Kawai da kanta ta yi, ya kama kan nata da ƙarfi, ya juyo da ita tana kallon sa. Ga wayar da yake kallo a ciki tana cinyarsa. Wannan mummunan bidiyon yana ci gaba da playing. Hankalin Karime yayi matuƙar tashi, ga ihu da Abdulyassar yake yi mata, ga kuma ƙaran da ke fita daga wayarsa haɗi da bidiyon da ke playing. Kasa buɗe baki ta yi ta bashi haƙuri, sai kuka da ya ƙwace mata. Sakin fuskar ta yayi, ya mangare ta da ƙafa ya ce, "Tashi ki ƙarasa gyara min ɗaki ki fita kafin na duba agogon. Kuɗinsa 200,000 ne, in dai ya fashe sai kin biya ko ta wacce hanya, idan ba haka ba wallahi 'yan sanda ne za su raba ni da ke." Tashi Karima ta yi ta ci gaba da aikinta, sai dai jikinta karkarwa yake yi, ga wani irin bugu da ƙirjinta ke yi. Sautin da ta ji ne yake mata yawo a ka, har ta gama gyaran ɗakin Abdul Yassar ta fita ta nufi nata ɗakin domin wanke fuskarta. A ranar duk inda ta kalla gizo wannan bidiyo yake yi mata. Kuma babu wanda ya lura da yanayinta balle a tambaye ta menene ya same ta. Tun daga wannan rana ta shiga takura da tsangwama a wurin Abdul Yassar. Lokuta da dama tana aikin ta ma sai dai ta ji shi a kanta, tun tana firgita har ta daina tana jin alamun inuwa ta san shi ne. Abu kamar wasa, daga tsayawa a kanta kuma sai ya fara sunkuyawa yana kallonta, ko kuma ya zauna a falo duk giftawarta yana binta da idanu. Wannan bidiyon kuwa har ya zame mata ba komai ba, domin duk lokacin da za ta gyara ɗakinsa a weekend ko da dare sai ta same shi yana kallo. Haka za ta kau da kanta, zuciyarta babu daɗi, ta yi aikinta da ya kawo ta ta fita. Sai da ta yi watanni 3 a gidan nan sannan ya fara ƙoƙarin kai hannunsa jikinta. Idan za ta bashi abu sai ya haɗa da hannunta, ko kuma ya dinga ƙoƙarin saka ta aiki yana taɓa bayanta. Duk waɗannan abubuwan a kidahumanci irin na Karime ba ta taɓa kawo abin da ke zuciyarsa ba har sai da ya fito ya fara nuna mata a bayyane. Tana zaune tana ninke kayansa yadda ta saba, ta ji tsayuwarsa a kanta. Bata nuna ta gan shawaran ba domin yau kusan kaf kayan wardrobe ɗinsa ya fito da su ya zubar. Ta kusan minti 20 tana ninkewa.
Tana yi yana cewa ba haka ake yi ba, ga Fatima ta saka ta aiki tana jiranta, wannan yasa tsayuwar tasa bata dame ta ba, burinta kawai ta gama abin da take yi ta fita. Durƙusawa yaya bayanta ya zuro hannayensa ya ɗaura a ƙirjinta. Wata ƙamewa ta yi ta fara yunƙurin cire hannuwansa daga jikinta. Sai dai wani irin faɗuwar gaba da ya ziyarce ta, hakan ya sa ta kasa kyakkyawan motsi. Ci gaba yayi da abin da yake yi, hakan yasa ya ce, "Kina buɗe bakinki zan yanka ki da wuƙa, kin ganta nan ko?" Cire hannunsa ɗaya ya zaro ƙaramar wuƙa a jihunsa ya nuna mata. Ƙwalla ce ta ciko idanuwanta ta ce, "Dan Allah ka bari kuma ka yi haƙuri kaji." Shi kam kowa jikinsa ya ci gaba da juya hannunsa yanda yake so, idanunsa rufe. Ya ce, "Kin san kuɗin agogon da kika lalata? Ki faɗa min ta yanda za ki iya biya." Ta ce, "Zan biya wallahi, dan Allah ka bari yaya Abdul, ba na so dan Allah." Kuka ne sosai ya ƙwace mata. Ta sake saka hannunta tana ture nasa hannun domin wani irin raɗaɗi ne ke ratsa ta. Burinta kawai ta yi nisa da shi domin kai tsaye a jikinta take jin hannayensa. Duk kayan da Fatima ta bata dogayen riguna ne masu laushi, babu atamfa ko ɗaya a ciki. Sannan ta haɗa mata da vest babu brazier. Karima bata damu ba, ganin vest ɗin na kama jikinta, sai yau ne ta yi nadamar yawon da take yi a haka. Sai da Abdul Yassar ya ɗauki kusan mintuna 5 yana abin da ya ga dama. Kukanta ko damunsa baya yi, sannan ya ƙyale ta kuma ya hana ta fita, wai a lallai sai ta gama ninke masa kaya. A ranar ta ga tashin hankali kala-kala domin gadonsa ya koma ya kunna wayarsa, tana jin sautin wayar na tashi haɗi da sautinsa. Tunanin abin da ke faruwa ma ba nata ba ne, tana kuka tana ninki har Allah ya taimake ta ta gama ta fita. Tana fita ta yi kicibis da Fatima. Alamun kiranta ta zo yi, kallanta Fatima ta yi ta ce, "Ke menene haka? Wai kuka kike yi? Tun yaushe nake jiran ki, me kika tsaya yi?" Bude baki Karima ta yi za ta yi magana sai hawaye ya ƙwace mata. Har dai hannu Fatima ta yi ta zuba mata idanu sannan ta yi gaba ta ce, "Biyo ni." Suna shiga Fatima ta tura ƙofa ta ce, "Na san akwai abin da ya shiga tsakaninki da Abdul, ki faɗa min menene ya faru." Kan Karima a ƙasa ta ce, "Taɓa ni yayi." "Ya taɓa ki kamar yaya?" Shiru Karima ta yi, hawaye na zuba daga idanunta. Fatima ta ja tsaki ta ce, "Dala malama ki faɗa min ta ina ya taɓa ki domin ni kaɗai zan ɓata lokaci na na saurare ki. In dai kina tunanin kaiwa momi wannan maganar ne, to ki sani kin yi sallama da aikin ki. Ban damu da a kore ki ba, amma babu wadda aka taɓa kawo mana ta yi kalar gidan nan sai ke. Saboda haka ki faɗa min abin da ya faru. Ina ya taɓa, me ya ce miki? Ni na san yadda zan hana shi komai domin ƙanina ne." Da hannu Karima ta nuna ƙirjinta, Fatima ta ce, "Shikenan, ina nufin shikenan babu wani abu daban." Gida kai Karima ta yi alamun eh. Fatima ta ce, "Okay, zan masa magana, amma ina so maganar nan ta zama daga ni sai ke sai shi, kin ji ko? Idan maganar nan ta fita za ki shiga gagarumar matsala, kin ji ko? Ki je kicin akwai basket guda biyu. An gama haɗa abinci, ki jera min su a kwando, sannan ki yi wanka ki shirya za mu fita tare." Duk abin da Fatima ta faɗa mata hakan ta yi. Bayan ta yi wanka ta saka wata doguwar rigar ta army green da mayafin rigar. Mota suka nufa tana ɗauke da kayan abinci a hannunta, suka nufi wani park mai matuƙar kyawu inda Fatima da ƙawayenta suka haɗu domin shaƙatawa. Ita ce ta zama mai musu bauta a wurin domin komai ita ce, amma bata damu ba domin yanzu zaman gidan tsoronsa take ji. Bayan sun dawo, Fatima ta faɗa mata ta yi wa Abdul magana, saboda haka komai ya wuce. Sannan ita ma ta kama kanta. Godiya ta yi wa Fatima ta ci gaba da harkokinta a gidan nan kamar yadda take yi a baya. Ganin shi ma bai sake kawo mata hari ba 'yan kwanakin nan da suka wuce. Ta ci gaba da harkokinta a gidan kamar yadda ta saba yi a baya. Ganin shi ma bai sake kawo mata hari ba 'yan kwanakin da suka wuce. Sai dai abin bai ɗore ba domin ba a fi sati ba ya koma halayensa na baya. Wani dalili ya sa Karima ta fara shirin barin gidan nan, sai dai bata san inda za ta je ba. Tana samun kuɗi sai dai hanyar da za ta bi ta fita daga gidan shine matsala, domin tunda ta zo ko aikenta ba a taɓa yi ba, ba za ta iya cewa ga hanyar da suka biyo a ranar da aka kawo ta ba, balle ta koma gidan Hajiya Sa'a. Sai dai abu mawuyaci ne Hajiya Sa'a ta karɓe ta a yanzu, dama so take yi ta rabu da ita ta huta. A kullum da wannan tunanin take kwana, sai dai duk ranar da ta shirya guduwa sai mom ta bar mata yara. Sannan ita ma Fatima ta fara yawan fita, haka shi ma Abdul, ga kuma Hammad ya shaƙu da ita, in dai ya rabu da ita to mahaifiyarsa ya gano. Ita kuma duk yadda take son guduwa ba za ta iya tafiya ta bar Hammad shi shi kaɗai a gida ba. Ganin guduwar ta ƙi yiwuwa ya sa ta yanke shawarar kai ƙararsa wurin mom. Tana zaune da daddare tana tunanin yadda za ta ɗauko maganar domin mom ita kaɗai ce a wurin, sai ga Abdul ya shigo fuskarsa a haɗe. Zama ya yi gefen mom ta ce, "Menene ya faru?" Ya ce, "Na ji direba ya kawo ƙarata." Murmushi ta yi ta ce, "Rabu da shi, ko me kai shi yana tunanin ya kai matsayin da zai kawo ƙararka a wurina ne?"
Shi yasa yana gama faɗan problem ɗin na kore shi, ba zan ɗauki wannan ba. Idan yana da matsala da kai sai ya yi tunani da kansa ya gyara. Ya yi sa'a ina cikin farin ciki, da sai na haɗa masa da zazzafan cin mutunci. Tashi ka je ɗakin ka kaji. Jikin Karima ne ya yi sanyi, ta kame bakinta ta tsuke, ta koma shawarar da ta farko ta barin gidan. A haka ta dinga gurgurawa har ta ɗauki watanni 5 a cikin wannan rayuwar. Duk da cima mai kyau da take samu da makwanci, hakan bai hana rama bayyana a jikinta ba, saboda tsananin damuwar take ciki. Abdul ya maida ta tamkar wata saniya, sarrafa ta yake yi san ransa a kowace rana. Idan har ta samu ta kauce wa sharrinsa, sai dai idan ta ɗauki Hammad ne ta shiga da shi ɗakin, shi ma wasu lokutan Abdul na korarsa ya yi mata abin da ya ga dama. A kullum sai dai ta yi addu'a ta kwanta, ta ci kukanta har bacci ya ɗauke ta, tana neman Allah ya kawo mata mafita, domin idan ta fita bata san masifar da za ta tarar a gaba ba. A wata ranar Laraba ne, ranar da ta yi daidai da dawowar mahaifinsu Fatima daga Saudiya. Gaba ɗayansu suna cikin wata walwala da farin ciki, har 'yan aiki aka ƙaro domin a ƙalƙale gidan yadda ya kamata. Bayan an yi gyare-gyare da girke-girke, Mom da kanta ta ɗauki mota tare da yaranta suka tafi ɗauko mahaifinsa a airport. Abdul ne kawai ba su tafi da shi ba, domin ya tashi a ranar da ciwon kai yanda ya faɗa musu. Bayan fitar su, Karima ita ma ta yi saurin shiga ɗakinta ta zauna tana addu'ar Allah ya hana Abdul kiranta har lokacin da za su dawo. Sai dai tana gama addu'ar Abdul ya faɗo ɗakinta. Ya haɗe rai tare da dafe kansa ya ce, "Ki duba cabinet ɗin ban ɗakin mom, ki ɗauko min magani ki kawo min ɗaki." Bakinta na rawa ta amsa da to. Sannan ta yafa mayafi ta je ta ɗauko maganin ta shiga ɗakinsa domin ta kai masa. Abdul na tsaye a bayan ƙofa, tana shiga ya yi saurin tura ƙofar ya rufe, ya jefa kiɗin a can gefe. Sannan ya juya ya kalli Karime wadda gaba ɗaya ta kiɗi mai ganin abin da ke shirin faruwa. Wani irin murmushi yake saukewa yana kallon ta. Yana cire kayan jikinsa ɗaya bayan ɗaya. Durƙusawa Karima ta yi ta fara roƙonsa da Allah ya yi haƙuri. Amma tamkar tana karantawa dutse, da wani irin ƙarfi ya shaƙi wuyanta. Sai da ta ji numfashinta na barazanar rabuwa da ita sannan ya sake ta. Wani irin ƙarfi yake ji domin ya ci alwashin yau sai ya ida nufinsa akan Karima, domin tun zuwanta bai da sukuni. Kullum burinsa ya ganta tare da shi, yana juya ta yanda yake so, yayin da ita kuma tsoro da wahala ya sa gaba ɗaya ƙarfinta ya rabu da jikinta. Kama wuyar rigarta ya yi da niyyar yagawa amma ya gaza. Cikwikwiyo rigar ya fara yi daga ƙasa, Karima ta riƙe rigar gamgam tana kuka iya ƙarfinta tare da ƙoƙarin ƙwatar kanta. Ganin za ta ɓata masa lokaci ne ya sa ya haƙura da yaga rigar, ya fara ƙoƙarin cimma ƙudurinsa. Sai dai bai kai ga cimma ƙudurin nasa ba, ya fara cije bakinsa jin wani irin murɗawa da gefen cikinsa ya yi. Duk yanda ya daure akan ya karasa abin da yake da niyyar yi, sai dai ciwon nan ya fi ƙarfinsa. Haka ya tattara ya tunkuɗe Karime ta faɗi a gefe yana riƙe da gefen cikinsa. Karima kuwa ganin ta samu ‘yanci yasa ta fara laliban makulli, ta yi sa'a kan wasu kayan wanki ya faɗa. Tana juyawa da niyyar buɗe ƙofar ta ga Abdulyassar a kwance babu alamun numfashi a tattare da shi. Daga falo kuma tana jiyo muryar mom tana kwala masa kira. Taɓa ƙofar da aka yi ne ya sa ta gigita, Karime ta nufi Abdulyassar ta fara jijjiga shi. Ta yi mamakin ganin boxer a jikinsa, sai dai ba wannan ne a gabanta ba. Ya tashi shine mafita a gare ta. Buga ƙofar aka sake yi ana kwalawa Abdul kira, sai dai sam Abdul baya motsi. Tsugunnawa Karima ta yi a gabansa ta fara jin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuwar kannanta ce take dawo mata sabuwa fil. Tare da maganganun mutanen garinsu, wai ita karfa ce, duk namijin da ya raɓe ta sai dai ka ji labarin wani ba shi ba, domin tabbas sai ya mutu. Hakan yana nufin ita ta kashe Abdulyassar kenan, ko kuwa bala'in da ke bibiyar ta a ƙauye ne ya biyo ta birni. A ƙauye ma Sani ya rasu an kashe mahaifiyarta, ballantana a birni, ta tabbatar yau sai dai kuma labarinta. Tana tsugune daga gefen kan Abdulyassar ta ji an buɗe ƙofar ɗakin, ja da baya ta ya tsorace, ganin Mom Fatima da wani mutumi sun yi cirko-cirko suna kallon su. A gigice Mom ta yi kansu tana faɗin, "Me kika yi masa Karima? Me ya faru? Menene haka?" Karima kuwa tamkar zaren kaɗi haka jikinta ke rawa, da ƙyar ta ce, "Wallahi babu abin da na yi masa." Babu wanda ya saurare ta a cikinsu, dukkaninsu suka durƙusa gaban Abdulyassar. Momi tana riƙe da hannunsa yayin da Fatima ke jijjiga kafaɗarsa. Mahaifinsa kuma yana kai hannu wuyansa da goshinsa tare da na ƙirjinsa ya ga ko zai tashi, sai dai ina, rai yayi halinsa. Wani irin kukan kora Mom ta yi ta nufi Karima tare da kashe ta da wani mari.
Wanda sai da Karima ta daina gani na wasu sakanni kafin ta dawo hayyacinta. Sake kwashe ta da wani marin ta yi, wanda ya sanya Karima faɗuwa daga zaman da take yi. Banda wani ƙara a kunnenta babu abin da take ji, haka idanuwanta ba sa ganin komai sai wasu taurari. Tana dai jin alamun ana magana, daga ƙarshe abin da ta iya tsinta shine wallahi ke ma sai kin bi shi. Kafin su kama Abdul Yasar su fita da shi, sannan mom ta ƙwace ki ɗin hannun Karime, ta rufe ƙofar ta saka Fatima gadinta suka tafi kai Abdul Yasar asibiti. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta